الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 9 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan 5, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 11 cikin wannan sura mai albarka. Sannan kuma muna cikin aya ta 16. Muna addu'a Allah ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta, ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya arzuta mu da ikhlasi a cikin ayyukan mu baki ɗaya. Yan uwa da suke neman addu'a daga wajenmu saboda bukatunsu na alkhairi, wanda suke fama da matsaloli, muna addu'a Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, musamman alhazai da suke tare da mu suna ta hidima wa wannan addini wajen samar da gurere, markazi da marakiz na ilimi, da tallafawa da dukiyoyinsu da lokutansu da rayukansu. Muna addu'a Allah ya ƙara ma rayukansu albarka, ya ƙara wa dukiyoyinsu albarka, ya tsare musu dukiyoyinsu, ya sa ayyukan alkhairin da suke yi su zamo dalilin shigarsu aljanna. Muna addu'a Allah ya ji kan magabatansu, ya albarkaci zuri'ansu tare da mu da su baki ɗaya. Ƙasanmu mai albarka, muna addu'a Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a cikinta. Wanda suke nufin mu da sharri a wannan ƙasa, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su in ba masu shiryuwa ba ne, in masu shiryuwa ne kuma Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Na'am, ci gaba.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Na'am, إنما ya'muru masajid Allah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ta'ala ya ce: am hasibtum an tutraku, Shin kuna tsammanin cewa a ƙyale ku haka kawai don kun yi da'awar imani, kun ce ku muminai ne, masu imani, masu tsoron Allah, kuna taimakon addini, kuna yi addini hidima, to sai Allah ya ƙyale ku haka kawai ba tare da jarabawa ba? Dole sai an gwada imaninmu, sai an gwada imanin dukkan wani mai imani, dukkan wani mai da'awar imani, don a tabbatar da imanin nashi na gaskiya ne ko kuma zai fara tunanin to ya aka yi haka, ya Allah ya yi min haka. To kaga wannan sai nuna raunin imani kenan, ko mutum ya fara wani tunani ko munana wa Allah zato ko wani abu irin wannan, duk wannan sai nuna alamu ne na raunin imani tattare da shi. Amma mumini duk abin da Allah subhanahu wataala ya yi game da shi mai daɗi ko mara daɗi, to zai ɗauka cewa akwai wata hikima da Allah ya bar wa kansa sani, kuma wanda wannan hikimar ta Allah alkhairi ne a tattare da shi. Da haka bayan da zai Allah ya ƙyale muminai haka kawai ba tare da jarrabawa ba. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhali Allah bai riga ya san waɗanda suka yi ƙoƙari daga cikin ku ba, sani na bayyanuwar ƙoƙarin. Allah ya san mujahidai daga cikinmu tun kafin su yi jihadin, amma wannan sanin shine sani bayan jihadin ya bayyana. Shine wasu malamai suke fassara shi walamma ya'lam ay walamma yuzhir, alhali Allah subhanahu wataala bai riga ya bayyana waɗanda suka yi ƙoƙari daga cikin ku ba. Walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Gabar farkon nan mun yi tafsirin ta a darasin da ya gabata. Ma'ananta, shin kuna tsammani, azanantum ayyuhal muslimun, shin kuna zato ya ku musulmi, an yatrukakumullahu duna an yukhbirakum bil jihad, Allah ya ƙyale ku haka kawai ba tare da ya jarabe ku da jihadi ko wani abu na jarabawa ba. Fa ya'lamu as-sadiqina minkum, Allah ya san masu gaskiya daga cikin ku, alladhina yujahiduna fi sabilihi, wanda su suna yin jihadin ne dan ɗaukaka kalmar Allah ba dan wata manufa ba. Ba za a tabbatar da masu jihadin gaskiya masu yi dan Allah ba sai Allah ya aiko jarabawa. Duk ne ake gane masu gaskiya. Sai Allah subhanahu wataala ya bayyana, ya san as-sadiqina minkum alladhina yujahiduna fi sabilihi, wanda suke jihadi a cikin hanyarsa, min al-kadhibina al-mudayyi'ina ma amara bihi min jihadil kafirin, ya tantance su daga makaryata wanda suke tozarta abin da Allah ya umarni da shi na yakar kafirai, sai su tozarta wannan umarnin su ƙi yakar kafirai kamar da Allah ya umarni, bal ma su dawo suna goya musu baya. Ba inda zai Allah ya ƙyale ku sai ya aiko irin wannan jarabawar, sai ya yi umarni da jihadi a gane wane ne zai yi wane ne ba zai yi ba. Ilman zahiran mashhudan, wannan ilimi da Allah ya ce walamma ya'lamu Allah, mana ilimi na zahiri wanda abin zai bayyana, bayan ilimi na baɗini wanda Allah ya san abin kafin faruwarsa, sai kuma Allah ya san shi a bayyane, ya tarattabu alaihi thawabu wal iqab, wanda akan wannan sani na biyun ne Allah yake rattaba sakamako, lada ko uquba. Dan Allah ya san zaka kafurta, ba zai maka azaba ba sai ka kafurta. Dan Allah ya san kai mumini ne, zaka zama mumini nan gaba, ba zai baka sakamakon masu imani ba sai lokacin da kai imani. Shi yasa yake cewa walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Sannan kuma ba su riƙi koma da bayan Allah da kuma manzon Allah da masu imani walija, abokanan asiri ba, waɗanda ba su riƙi waɗansu abokanan asiri ba wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba masu imani ba. Dole sai Allah subhanahu wataala ya yi umarni da jihadi, ya aiko jarabobi, lokacin ne za a gane su wane ne wanda suke riƙon Allah da manzansa da masu imani, su ne abokanan asirinsu ba wasunsu ba. Lafazin walija ma'anansa bitana. Bitana shine wato abokin asiri na kusa wanda yake shiga cikin al'amuran kai san me kake ciki. Kalma ce da aka samo ta daga alwuluju fi shay'i. Alwuluju fi shay shine shiga cikin abu. Alwuluj shiga cikin wani abu, ai ad-dukhulu fi shine shiga cikin abu. Da Larabci sukan ce walaja yaliju wulujan, walaja ya shiga, yaliju yana shiga, wulujan shine masdar shiga, iza dakhala idan ya shiga. Kenan kullu shay'in adkhaltahu fi shay'in lam yakun minhu fa huwa walija. Duk.
Duk wani abu da ka shigar da shi cikin wani abin da baya cikinsa asali, ba cikinsa yake ba, kai ne ka shigar da shi, to wannan ana ce masa walija. To abin da ake nufi da walija a nan shine albitana min almushrikin, shine abokanan asiri daga cikin mushrikai da mutum zai riƙa yana sirri da su, yana sanar da su sirrukan musulmi, alladhina yattali'una ala asraril mu'minin, wanda suke tsinkawo sirrukan musulmi, wa yudakhilunahum fi umurihim, su riƙa shiga, su riƙa shishigi a cikin al'amuran musulmi. To zaka samu daga cikin mu'minai akwai masu irin wannan, sai su kulla alaka da wasu daga cikin kafirai, su mai da su abokanansu, abokanan sirrinsu. To sai su riƙa sanar da su sirrin musulmi, su riƙa sanar da su sirrukan daula da ƙasa ta musulmi. Da zaran kuma sun san sirrinsu kuma shikenan sun gama da su, sai su yi amfani da wannan damar su riƙa cutar da su. Ai walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhali Allah bai riga ya san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, walladhina lam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina bitana su'in min al-kuffar, da kuma waɗanda ba su riƙi koma bayan Allah da manzansa da masu imani abokanan asiri, munanan abokanan asiri daga cikin kafirai ba, yuwalunahum wa yufshuna ilaihim asrarul mu'minin, wanda za su riƙa muwalati da su, suna taimakakeniya da su, suna yada musu sirrika masu imani. Sai Allah ya san irin wa'innan sannan zai ƙyale ku. Wanda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku riki yahudu da nasara a matsayin masoyanku, waliyanku, majibinta al'amuranku, abokanan sirrinku. Ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibinta sashi ne tsakankanin su, suna haɗa kai domin su yaƙe ku. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahu minhum, to lalle shi ya zama daga cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Sai ce fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, to zaka ga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta suna gaggawa a cikin sha'anin yahudu da nasara. Yaquluna, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kada wata musiba ta shafe mu idan ba mu haɗa kai da su ba. Kamar yanzu abin nan a samu ɓata gari daga cikinmu a wannan ƙasa, a wannan zamani da muke ciki na ƙoƙarin ƙwatar 'yanci daga hannun waɗannan maƙiya turawa. To sai ka ji wani can yana cewa ku yaya ma za ku yi ku iya tafiyar da rayuwarku ba tare da waɗannan turawan ba? Ya ma za ku iya rayuwa ba tare da su ba? Shi kawai ya riga ya dogara da su, yana ganin su sai da su, ba da za a iya gudanar da rayuwa sai tare da su. In babu su to shikenan ƙasar lalacewa za ta yi, mu ma lalacewa za mu yi, mutuwa za mu yi. Shi yasa waɗansu daga cikinsu suke ganin in an ba mu sati 2 ko wata 2 ya ishe mu, tunda mun ce mun rabu da turawa, sati 2 ko wata 2 ya ishe mu mun tarwatse, kuma gashi har yanzu muna raye. To irin su ne Allah yake ishara zuwa ga ire-iren su a nan. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, wanda cikin zukatansu akwai cuta ta shakka, ba su yadda cewa Allah yana taimakon mai imani ba, ba su yadda cewa Allah yana taimakon wanda aka zalunta ba. Zaka ga suna gaggawa a cikin sha'aninsu, suna cewa in ba mu haɗa kai da su ba, naksha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kar wata musiba ta zo ta afka mana, ko su yaƙe mu, ko su kulla mana wani makirci mu kasa ci gaba. Allah ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fathi, ya ce to akwai tabbacin Allah zai zo da fatahi ga wanda suka dogara da shi, suka yadda shi yake taimakon muminai, suka yadda yana taimakawa wanda aka zalunta idan ya dogara da shi. To irin wa'annan da sannu Allah zai zo da buɗi, aw amrin min indihi, ko wani al'amari da zai zo daga wajensa, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Waɗancan da suke cewa ai ba za ku iya tsayawa da kafafuwanku ba matuƙar ba ku haɗa kai da maƙiyan nan naku ba, sai su wayi gari akan abin da suka ɓoye a cikin zukatansu suna masu nadama. Da yawa daga cikinsu sun yi nadama, wanda suke cewa ba za mu iya daurewa ba, tunda mun ce mun kori turawa ba za mu iya daurewa ba. Wasu sun faɗa a fili, wasu kuma sun riƙe hakan a cikin zukatansu. A halin yanzu suna yin nadama akan wannan maganar da suka faɗa. A halin yanzu wasu daga cikinsu masu hankalin cikinsu sun fara yin nadama. Mahaukatan ne har yanzu ba su yi nadama ba.
Wa yaqulu alladhina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani suke cewa ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim, yanzu wa'innan su ne wanda suka rantse da Allah iyakacin rantsuwarsu, innahum lama'akum, cewa su suna tare da ku. Habitat a'maluhum, ci ayyukansu sun lalace, fa asbahu khasirin, sai suka waye gari suna lalata, wato suka waye gari suna tababbu wanda suka yi asara. Sun yi rantsuwa da Allah cewa suna tare da ku, su mumine ne, wannan a zahiri, amma a cikin zukata suna tare da kafirai. Shi yasa Allah ya lalata ayyukansu, suka waye gari wato khasirina, suna masu nadama. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in, juz'i na 2, shafi na 130, yake cewa kalmar walija da Allah ya ce wala walijata a'zamu mimman ja'ala rajulan bi ainihi muqtaran ala kalamillahi wa kalami rasulihi wa kalami sa'ir al-a'imma yuqaddimuhu ala dhalika kullihi. Yace babu wata walija mafi girma, wani abokin asiri da zaka riƙa wanda yake mafi girma fiye da wanda ya riki wani mutum, ya riki wani shehi ko wani malami ko wani da yake kallonsa a matsayin waliyi, bi ainihi, ya riƙe shi a karan kansa, muhtaran ala kalamillah, ya riƙe shi karan kansa, shi wannan mutum din shine zaɓinsa akan maganar Allah, shine zaɓinsa akan maganar manzon Allah, shine zaɓinsa akan maganar shugabanni na musulunci, as-salafus salih. Wannan mutumin da ya riƙe yake cewa shine shehinsa ko shine waliyinsa, yuqaddimuhu ala dhalika kullihi, sai riƙa gabatar da shi akan maganar Allah da maganar manzon Allah da maganar a'imma na musulunci. Wa ya'ridu kitaballahi wa sunnata rasulihi wa ijma' al-umma ala qawlihi. Idan ya ga maganar Allah a Qur'ani ko ya ga maganar manzon Allah a hadisi ingantacce ko ya ga wata magana da malamai suka yi ijma'i a kanta, sai ya ɗauko sai ya auna da maganan wancan malamin nashi ko wancan shehin nashi da yake bin ɗariƙarsa ko yake bin hanyarsa, sai ya ɗauko maganan Allah ko ta manzon Allah ko ijma'in malamai sai ya auna. Fama wafaqahu minha qabilahu, duk abin da ya dace da maganan wancan shehi nashi da yake bi sai ya karɓa hannu biyu. Limuwafaqatihi liqawlihi, ya karɓi maganan Allah ne da manzansa da a'imma saboda ya dace, maganan su ta dace da maganan shehinsa. Wa ma khalafahu minha, duk kuma abin da ya saba wa wannan shehin nashi da ya riƙa, talattafa fi raddihi, sai ya dan tausasa harshe a wajen mayar da wannan abun, saboda ya san maganan Allah ce kar ya kausasa, ya san maganan manzan Allah ce kar ya kausasa, ya san ijma'in malamai ne to kar ya kausasa, sai ya dan yi talattufi, ya dan tausasa wajen watsi da maganan Allah, sai ce eh haka ne Allah ya faɗa to amma, sai ya dan yi ta wani talattufi, an gane. Wa tatallaba lahu wujuhal hiyal, to sai ya nema ma wannan shehi nashi wato wasu fiskoki na 'yan dubarbaru wanda zai tafi akan maganan shehin, amma ba tare da ya fito fili ya nuna yayi watsi da maganan Allah ba. Haka zaka same shi. Da haka shi yana auna maganan Allah da manzon Allah da a'imma ne da maganan shehinsa, kuma shehunan su suke dora su akan irin wannan hanyar. Da ce musu suke yi ba za ka zama muridi ba, cikakken muridi a gare mu, sai ka zama kamar gawa a hannun mai mata wanka a hannunmu, duk inda muka kaɗa ka can za ka yi. Wa sallim al'amra lahu la ta'tarid walau bi isyanin ata idan furid, ka sallama lamarinka ga shehin ka karkai masa tawaye, ko sabo ya zo da shi to an farlanta saɓon, izan a lokacin furida an farlanta saɓon ya zama farilla, ko sabo ya zo da shi. To irin su ne sai ka ga in aka ja maganan, aka kawo maganan Allah da manzon Allah da a'imma, to ba sa korewa saboda gudun me zai biyo baya a ce sun watsi da maganan Allah, amma da dubara za su zille, amma dai suna nan tare da maganan wa'innan shehunan nasu, ba sa yadda su bi maganan Allah da manzansa da a'imma, wato as-salafus salih, idan ta saba wa shehunansu. Ibn al-Qayyim ya ce fa in lam takun hazihi walija fala nadri mal walija, idan har wannan bai zama walija ba to ba mu san ko menene zai zama walija ba. Ma'ana wannan walijar da Allah yake magana a nan, Ibn al-Qayyim yake cewa ita ce irin wannan. Yana daga cikin walija ka riƙe wani kafiri kamar yadda shi shine abokin asirinka, kana gaya masa sirrinka, kana masa biyayya akan wasu al'amurra.
Yace to bayan wannan ma akwai wata walija a cikin mu tana nan mafi haɗari, shine barin Allah da muke yi da manzansa da maganganun salafus salih, mu bi wasu malamai ko wasu shehunai mu yi ra'ayin ruƙau game da ra'ayinsu ko ɗariƙoƙinsu ko wani mazhabinsu. Duk abin da ya saba musu mu yi watsi da shi. To wannan shi ma ana ce masa walija. Yace in ba a kira wannan walija ba, ba mu san me za a kira walija ba. Shi kaga mutane da yawa in ka kalla zaka ga suna cikin hadari game da wannan. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wallahu khabirun bima ta'malun. Shi kuma Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa, masanin ɓoye ne game da abin da kuke aikatawa. Jumlar wallahu khabirun bima ta'malun tazyil ne li inkari zalika alhusban, saboda ayi inkarin wancan tsammanin da aka ce am hasibtum an tutraku, yanzu tsammani kuke yi a ƙyale ku. To inkari ake game da wannan tsammanin, ay la tahsabu zalik, kar ku yi tsammanin za a ƙyale ku, kar ku yi wannan tsammanin. Ma ilmikum bi anna Allah khabirun bi kulli ma ta'malunahu, tare da masaniyar ku cewa Allah masani ne game da duk abin da kuke aikatawa. Fayujazikum alaiha, zai sakanka muku akan ayyukanku. In khairan fa khairun, idan alkhairi ka aikata saka maka da alkhairi, wa in sharran fa sharrun, idan sharri kake aikatawa Allah kuma ya saka maka da sharri. Wa min zalika ittikhazu bitanatin min alkafirin. To yana daga cikin abin da mutum zai aikata na sharri wanda Allah ya sani a ɓoye yake yi, Allah ya sani, shine rukon wani abokin asiri daga cikin kafirai, yana gaya masa sirrin musulunci, yana taimaka masa akan ɓannarsa. Irin kafiran da za su zo su haɗa kai da wasu daga cikin shugabanni a ba su damar su yi abin da suke so a cikin ƙasa, su yi abin da suke so, su lalata mutane addini, su lalata musu tarbiyya, saboda za a ba su kuɗi su shigo da abubuwa da yake lalata wa mutane addini, yake lalata musu tarbiyya, yake taɓarɓare ci gaban ƙasar, ya lalata fannin ilimi, ya lalata fannin tsaro, ya lalata fannin kiwon lafiya. Duk an sani, amma saboda wani kuɗi da za a ba su sai su ba da su yadda makiya su shigo da irin waɗannan abubuwa. To duk wannan Allah ya san da su. Wallahu khabirun bima ta'malu, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Anan ana nuna mana cewa ashe wajibi ne akan mutum an yubaligha fi amrin niyya wa ri'ayatil qalb, ya kai makura game da al'amarin niyya da kuma lura da me zuciyarsa take ciki. Mu daina gafala da zuciyarmu, mu daina gafala da zuciyarmu, domin nan ne madar ɗin. Komai yana zuwa ya dawo ne akan sha'anin menene a zuciya, ba menene a zahiri ba. Za mu ga zahirinka mutumin kirki ne, kana aikata ayyukan alkhairi kaza kaza kaza, amma ba shi Allah yake kallo ba, me a zuciyarka. Shi yasa aka tambayi Sahal bin Abdullah cewa wa menene yafi baka wahala? Yace ƙoƙarin saita zuciyata, ƙoƙarin lura da zuciyata ta yi dan Allah, wannan yafi komai bashi wahala. Ɗaya ne daga cikin a'imma yake faɗar wannan. Lura da zuciya da kiwonta, domin kiwon zuciya ya fi kiwon yadda kake kiwon dabba. Idan kana kiwon dabba dole kana lura da ita kar ta faɗa haɗari. Idan kana da yaro ƙarami jariri dole kana sa ido a kansa yana rarrafe kar ya jefa kansa cikin haɗari. To kiwon zuciya ya fi wannan wahala. Lura da zuciyarka, duk wani motsinta danwa take yi, duk wani motsinta kar ya zama tana da wani manufa a ciki. Ya zama komai za ka yi ya zama kana lura, kana gyara niyya, kana ƙoƙarin saita zuciyar. To wannan ya fi komai wahala. Da haka ashe zuciya ba a bar abin a gafala ba ne, a ƙyale ta ta yi ta a yi ta yin abu kana ganin aini dan Allah nake yi, baki yana ta faɗa. Dole zuciya sai ka ƙwanƙwasa ka tabbatar. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Ay alimun bi niyyatikum, ya san niyoyinku na zuci, wa aghradikum, ya san manufofinku na zuci, muttali'un alaiha, yana tsinkayi akan zukatanku, la yakhfa alaihi minha shay'un, ba wani abu da yake kuya ga Allah na sha'anin zukatanku. Allah ya ba mu ikon gyara zukatanmu. Sannan ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah. Karanta.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك.
أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah ta'ala ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Malam a cikin tafsirin Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, ya ce bil jam'i wa quri'a bil ifrad. An karanta masajida da jam'i kamar yadda ya zo a nan, akwai kuma kira'ar da aka karanta bil ifrad, an ya'muru masjidallah. Akwai kira'a ta abin nan, kira'ar Abu Amr da Ibn Kasir sun karanta da masjidallah, an ya'muru masjidallah bil ifrad, ay bi dukhuliha wal qu'udi fiha wa khidmatiha. Wato baya kasancewa, baya dacewa ga mushrikai su raya masallatan Allah, ai bi dukhuliha, ta hanyar shiga cikin masallatan, wal qu'udi fiha, da kuma zama a cikin masallatan, wa khidmatiha, da kuma yi wa masallatan hidima, shahidina ala anfusihim bil kufr, alhali suna yi wa kansu da kansu shaida da kafirci, bis sujudi lil asnam, ta hanyar sajada da suke yi wa gumaka. Ulaika habitat, to wa'annan su ne wanda habitat ay batalat a'maluhum, wanda ayyukansu suka lalace, allati amaluha, allati ami abin nan, wal allati amiluha min as-siqayati war rifada, ayyukan da suka aikata na shayar da alhazai da ciyar da alhadai abin nan alhazai, wa baqi a'malil khairi, da kuma sauran ayyukan alkhairi da suka aikata, da sauran ayyukan da suka aikata na alkhairi duka sun lalace, li adami shartiha, saboda rashin cikar sharaɗin aikin. Sharaɗin aiki sai an gina shi akan imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, dole sai da sharaɗin imani, su kuma ba su da imani. To rashin wannan sharaɗin shi yasa ayyukansu suka lalace. Wa fin nari hum khalidun, kuma a cikin wuta su za su dawwama. Dangantakar ayar da abubuwan da ayoyin da suka gabata, Allah subhanahu wataala a farkon surar ya fara da ambatan bara'a daga kafirai. Ya yi bara'a, manzansa ma ya yi bara'a da kafirai, kuma ya kai makura wajen wajabta wannan bara'ar akan masu imani, lallai su masu barranta daga kafirai. Sannan Allah ya ambaci wasu nau'uka na ababen kunya da munanan abubuwa da su kafiran suka aikata, wanda yake wajabta a yi wannan bara'ar da su. To a nan sai Allah subhanahu wata'ala sai yake hakaito wasu shubuhohi da suke kafa hujja da su su mushrikai din, cewa wannan bara'ar da aka ce a yi da su ba a yi musu adalci ba ko ba ta dace ba. Me yasa suke ganin bai dace wannan bara'ar da aka ce a yi da su ba ta dace ba? Sai suke ganin ai akwai wasu ayyukan alkhairi su ma da suke yi wanda ya kamata a kalla, a ci gaba da cakuduwa da su, ana taimakakeniya da su. To wannan ayyukan alkhairin da suke yi, to ai ya kamata a duba wannan su ma, a duba wannan, dan me za a ce ai bara'a da su alhali su ma suna da ayyukan alkhairi da suke yi? Daga cikin abubuwa da suka lissafa na ayyukan alkhairi da suke yi, har da yi wa masallaci mai alfarma hidima. Suka ce ai su ma sun sifatu da wasu sifofi abin yabo, wanda suke ababen sifofi wanda suke abin yarda a wajen Allah, sifofin da suke abin yarda a wajen ku ku musulmi, wanda wannan sifofin da suka sifatu da su yana wajabta a ci gaba da mai, a ci gaba da taimakakeniya da su, kar a ce ai bara'a da su. Daga cikin jimillar ayyukan alkhairin da suke shine raya masallaci da kula da alhazai da sauransu. To sai Allah ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, ai baya kasancewa, baya dacewa ga mushrikai su raya masallatan Allah. Faɗin sa ya'muru daga al'imara ne, allati hiya naqidul kharab, shine kishiyar rusawa. Akan ce amara fulanun ardahu yu'ammiruha imaratan, wana ya raya kasarsa, yana raya ta. Idza ta'ahadaha bil khidma wal islah wal zira'a, idan mutum ya kula da gonarsa wajen yi mata hidima, yayi huda, ya cire tushiya, yayi kaza, yayi kaza, yayi shuka, to sai a ce wane ya raya kasarsa. Kenan raya abu daga shine raya guri.
To da Allah ta'ala ya ce baya kasancewa, baya dacewa ga mushrikai an ya amuru suraya masajid Allah, masallatan Allah. Masajid muka ce Abu Amrin da Ibn Kasir su sun karanta da masjid Allah, sun karanta bil ifrad kamar da Gumi ya faɗa. Kira'a ta Abu Amrin da kuma Ibn Kasir. Sai ya zama abin da ake nufi da shi a wannan kira'ar tasu ana nufin masallacin Allah mai alfarma. Tunda an kawo shi mufradi, to ana nufin masallacin Allah mai alfarma, li'annahu ashraful masajidi fil ardi, saboda shine mafi darajar masallatai a ban kasa, kuma shine alƙiblar dukkan sauran masallatai. Duk wani masallaci to zai juya ne ya kalli gurin da masallaci mai alfarma yake. To baya halatta ga mushrikai su shiga wannan masallacin mai alfarma, masallacin Makka, kuma baya halatta su yi wa wannan masallacin hidima. Amma a kira'ar jumhur, wanda shine masajid Allah, suka karanta da jam'i, to sai zama abin da ake nufi almasajid jami'iha, ana nufin masallatai, masallatai gaba ɗayansu. Fa yakunu almurad min almasajidi jami'iha, abin da ake nufi da masallatai a wannan kira'a ta jumhur shine dukkan masallatai, ba wai kadai masallacin Makka ba. Me yasa? Li'annaha jam'un mudafun fi siyaqin nafi, jam'i ne mudaf da ya zo a siyaƙin korewa, da aka fa ummu sa'iral masajid, zai ga mai sauran masallatai ma. To amma wanda zai fara shiga shine masallaci mai alfarma, shi da zai fara shiga dukhulan awwaliyan, shi zai fara shiga a karan farko, sannan sauran masallatai su biyo baya. Domin a raya masallaci mai alfarma shine wanda suke alfahari da shi, shine abin da suke alfahari da shi, har suke ganin ya kamata a ci gaba da mawalaci da su, kar a yanke alaka da su saboda wannan aikin da suke na raya masallaci mai alfarma. To wannan kira'a ta biyu ta fi zama akid fin nafi, ma'ana ta fi kai makura a wajen korewa, saboda nafiyul jam'i yadullu ala nafi an kulli fardin. Korewar a kore jam'i gaba ɗaya yana nuni zuwa ga kore kowane ɗaiɗaiku da suka haɗu suka zama jam'in. Da haka abin da zai lazumta na abin nan, fayalzamu nafiyuhu anil fard al-mu'ayyan bi tariqil kinaya. To wannan sai ya lazumta korewarsa daga wani masallaci ayyananne kamar masallaci mai alfarma ta hanyar kinaya. Sai zama ana wato ana zai lazumci wannan, ya zama wanda zai fara shiga shine masallaci mai alfarma. Amma korewa da jam'i ya fi kai makura wajen korewa gaba ɗaya. Misali, da mutum zai ce fulanun la yaqra'u kutuballah, wane baya karanta littattafan Allah. Wannan faɗa ta fi korewa game da karatun Alkur'ani fiye da cewa fulanun la yaqra'u alquran. Wanda zai ce fulanun la yaqra'u alquran, abin da yake nufi wane baya karatun Qur'ani. Amma idan ya ce fulanun la yaqra'u kutuballah, wane baya karanta littattafan Allah, wannan ya fi zama makura wajen kore karatunsa game da Alkur'ani, ya fi kai makura. To shi yasa a ce masajid din suka ce ya fi kai makura wajen korewa fiye da ɗaukar sa a matsayin mufradi. Ai ma yanbaghi lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, baya dacewa ga mushrikai su raya masallatan Allah bi bina'iha wal ibadati fiha, ta hanyar gina masallatan da kuma yin ibada a ciki. Malamai sun yi maganganu akan wace rayawa ake nufi, shin rayawa hissiya ko kuma rayawa ma'anawiya? Wasu suka ce hissiya shine rayawa, raya shi da gini, a gina shi a kawo shimfiɗu da kaza. Wasu kuma suka ce ana nufin rayawa ma'anawiya shine raya shi da ibada. Daga cikin malaman da suka tafi zuwa ga cewa abin da ake nufi shine raya masallacin da ibada ake nufi, akwai Ibn Jarir at-Tabari, tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 374. Akwai Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa juz'i na 16 shafi na 499. Imam Sa'di a tafsirin sa a shafi na 331. Ibn Ashur a tafsirin sa juz'i na 10 shafi na 139 zuwa shafi na 140. Duk sun tafi akan cewa abin da ake nufi da raya masallaci shine raya shi da ibada. Sai da shi Ibn Ashur yana ganin abin da ake nufi da masallatan Allah shine gurerayin ibadar masallaci mai alfarma, ba shi masallacin kaɗai ba, har da gurerayin da suke da alaka da ibadarsa.
Sai zama abin da ake nufi da masajid Allah shine al-masjidul haram, shi masallaci mai alfarma, wa ma yatba'uhu min al-mas'a wa Arafa wa mash'ar al-haram wal jamarat da sauransu. Ana nufin shi masallaci mai alfarma din kuma da abin da yake bin bayansa na gureren ibada, kamar gurin Safa da Marwa, kamar Arfa, kamar al-mash'ar al-haram, Muzdalifa, kamar gurin abin ramiyul jamarat inda ake jifar shedan, da kuma almanhar wurin da ake soke hadaya a Mina. Wannan su ne in ka tattara sai ya baka jam'in masajid. Ina fata fahimta. Da shi yana ganin ana nufin raya masallaci mai alfarma, ba duka masallaci ake magana ba. To amma me yasa aka kawo shi da jam'i? Yace sai ka hada da abokanansa, shi masallacin da ake hadawa, ake hada su da shi ana yin ibada. To sai lissafa wa'annan gurere da muka ambata, irin su abin nan a wurin sa'ayi Safa da Marwa, irin su Arfa, irin su Mina, Mash'aril Haram, Muzdalifa, wurin jifan shedan da sauransu, wurin ramilul jamarat, muna ce musu wurin jifan shedan. To su ne in ka hada sai ya zamo jam'i. Wannan shine ra'ayin Ibn Ashur. Daga cikin waɗanda suka rinjayar da cewa abin da ake nufi da raya masallatai shine bina'ul masajidi wa tarmimuha wa tazyinuha, cewa ana nufin gina masallatan da kuma gyara su idan sun rushe, da kuma ƙawata masallatan da abubuwa da ake ƙawata masallatai da shi na shimfiɗu da sauransu. Masu wanda suka rinjayar da cewa wannan rayawar ake nufi akwai Shanqiti a cikin Al'adhbun Namir, juz'i na 5, shafi na 326 zuwa shafi na 328. Fakhruddin Razi a tafsirinsa, juz'i na 9, shafi na 16, ya ce imaratul masajidi qisman, ya ce raya masallatai iri biyu ne, imma bi luzumil masajid, ko ta hanyar lazimtar masallatan, ko yaushe kana masallaci, wannan zuwan da kake yi masallaci a koyaushe raya shi kake yi, wa kasrati itiyaniha, da yawan kai kawo zuwa masallaci, wannan raya masallaci ne. Yuqalu, akan ce fulanun ya amuru majlisa fulan, wane yana raya majalisin wane. Idan kullum ana ganin sa a fadarsa, a majalisinsa, sai a ce wane yana raya majalisin wane. Idza kasura gishiyanuhu iyahu, idan yana yawan zuwa majalisinsa. To wannan kaga raya masallatai ta hanyar yawan zuwa masallacin, kai kawo a masallacin. Yace wa imma bil imarati al ma'rufa fil bina, ko kuma ya zamo a raya masallatan da rayawa sananniya a wajen gina shi da kulawa da shi da sauran abubuwa da yake da buƙata. Ibn Rajab a cikin Fathul Bari, shi ma yana da sharhi da yawa Bukhari, sunansa Fathul Bari, a juz'i na 2, shafi na 481 zuwa shafi na 483, ya ce imaratul masajidi takunu bi ma'anayaini, raya masallatai tana kasancewa da ma'anoni guda biyu. Imaratuha alhissiyya, raya masallatan a aikace, hissiyan ana ta hanyar gina shi, bi bina'iha wa islahiha wa tarmimiha, ta hanyar gina masallatan da gyara su in sun samu matsala, da kuma sake gina su idan sun rushe, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wannan nau'i na farko kenan. Wathani, wato ma'ana ta biyu ta raya masallatai, imaratuha al-ma'nawiyya, raya masallatai rayawa ma'anawiyya. Wannan kuma yana faruwa bis salati fiha, ta hanyar yawaita yin sallah, ta hanyar yin sallah a masallatan. Idan ka je masallaci kai sallah, to ka raya wannan masallacin, saɓanin in ka yi sallah a gidanka. Wa zikirillah, da ambaton Allah, wa tilawati kitabihi, da karanta littafin Allah a cikin masallaci, wa nashril ilmi alladhi anzalahu ala rasulihi, da ya hada ilimi wanda Allah ya saukar da shi a ga manzansa, wa nahwi dhalika, da abin da ya kama da haka. To wannan ita ce rayawa ma'anawiyya. Yace wa qad fussirat al-aya bi kulli wahidin min al-ma'nayayn, ya ce an fassara ayar da kowace daga cikin ma'anonin nan guda biyu. Wa fussirat abin nan bihima jami'an, kuma an fassara ayar da rayawar guda biyun gaba ɗaya, wanda shi fi zama aula. Al-Usaimin yana cewa idan aya tana ɗaukar ma'anoni guda biyu kuma ba sa cin karo da juna, to ɗora ta akan ma'anonin guda biyu shi yafi dacewa. Yace wal ma'ana Thani akhassu biha, amma ma'ana ta biyu shi yafi zama akhassu game da masallatai, shine raya shi da ibada. Wattafaqu ala man'il kuffari min izhari dinihim fi masajidil muslimin.
Yace malamai sun yi ittifaki akan hana kafirai bayyana addinin su a masallatai na musulmi. Sun yi ittifaki ba za a bar kafirai su bayyana addinin su a cikin masallatan musulmi ba. Yace la na'lamu fi dhalika khilafan, ce ba mu san wani saɓani akan wannan ba. Wa hadha bima yadullu ala ittifaqin nasi ala anna al-imarata al-ma'nawiyya muradun min al-aya. Wannan shi yake nuna maka, ko wannan yana nuni zuwa ga ittifaqin mutane akan ashe rayawa ma ma'anawiyya ana nufin ta, ko kuma rayawa ma'anawiyya shi ma ayar tana kunshe da wannan, ayar tana nufin wannan, ba wai rayawa hissiya kaɗai ba. Bayan rayawa hissiya to akwai buƙatar rayawa ma'anawiyya, wadda ita ce ma tafi zama a khassu. Alwahidi yake cewa a cikin Albasit, juz'i na 10, shafi na 832, ya ce aksarul mufassirina hamalu al-imara ha huna ala dukhul al-masajid al-haram, ala dukhul al-masjid al-haram wal qu'ud fihi. Te yawa yawan malaman tafsiri sun dora rayawa a nan, raya masallaci da shiga masallaci mai alfarma da kuma zama a cikin masallaci mai alfarma. Mai littafin Aljamal, Suleiman bin Umar bin Mansur al-Azhari, wanda ake masa laƙabi da Aljamal, yana da hashiya da yawa tafsirin Jalalaini, ya kira shi Alfutuhatul Ilahiyya. A cikin wannan hashiyar yake cewa la yasihu lil mushrikina an ya'muru masajid Allah bi dukhuliha wal qu'udi fiha. Baya inganta ga mushrikai su raya masallatan Allah ta hanyar shiga masallatan da kuma zama a cikin masallatan, ba wai masallaci mai alfarma kadai ba, kamar yadda shi Wahidi ya tafi akan wannan. Shi daga dukkan masallatai wannan hukuncin ya shafe su. Yace fa iza dakhala al-kafiru al-masjid bi ghairi iznin min muslimin abinna uzira. Idan kafiri ya shiga masallaci ba tare da ya samu izini daga wani musulmi ba, to za a kama shi a yi masa ta'aziri, za a ladabtar da shi. Wa in dakhala bi iznihi lam yu'azzar. Amma idan ya shiga masallaci, kafiri ya shiga masallaci da izinin wani musulmi, to ba za a yi masa ta'aziri ba, sai dai lakin la budda min haja. Amma dole kafin a bari kafiri ya shiga masallaci sai tare da wata buƙata, sai tare da wata buƙata da ta zama dole. Da haka ya ce fa yushtaratu lil jawaz, sai a sanya sharadi kafin wato ya halatta kafiri ya shiga cikin masallaci, to za a sanya sharadi guda biyu, al-izn wal haja. Na farko ya samu izini daga musulmi, na biyu kuma ya zama akwai buƙatar da ta za ta sa ya shiga. Zai shiga ne saboda wata buƙata da ta taso, ko akwai wani aiki da za a yi a masallacin wanda ba wanda ya iya, watakila sai shi, to sai ya zama wannan buƙatar za ta kawo shi masallaci. Wa yadullu ala jawazi dukhulil kafir al masjid bil izn. Yace dalili da yake nuna halaccin masallaci abin nan kafiri ya shiga masallaci da izini, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam shadda Thumama bin Usalin ila sariyatin min sawari al masjid wa huwa kafir. Mazalla ya daure wani kafiri mai suna Thumama bin Uthal, ya daure shi a jikin wani ginshiki daga cikin ginshikan masallacin Madina a lokacin yana kafiri, wani kafiri da ɗan ƙabilan Banu Yamama. Wasu daga cikin musulmai suka kamo shi, aka kawo shi masallaci, manzo Allah ya daure shi har kwana 3. Manzo Allah yana tambayar sa, yana ba manzo Allah amsa ba tare da ya karɓi musulunci ba. Sai a rana ta uku manzo Allah ya ce to a sake shi. Aka sake shi, da aka sake shi ya je shiga cikin dabinai nan gefen masallaci ya wanka, ya dawo ya karɓi musulunci. Ya dawo ya karɓi musulunci. Dama ya taho umara ne, musulmai suka ci karo da shi suka kama shi. To wannan kafirin mai suna Thumama bin Uthal, manzo Allah ya daure shi a cikin masallaci kuma saboda buƙata, wanda shi ke nuna halaccin kafiri ya shiga masallaci don wata buƙata, tare kuma da izini, tare da izini daga mai, daga wani musulmi. Allah ta'ala ya ce baya kasantuwa, baya dacewa ga mushrikai su raya masallacin Allah. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, su raya masallatan Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, suna masu yi wa kansu, mana alhali suna yi wa kansu shaida da kafirci. Ai wal halu annahum shahiduna ala anfusihim bil kufr, alhali su suna yi wa kansu da kansu shaida da kafirci. Bima ya'tunahu min aqwalin wa af'alin kufriyya, Saboda abubuwa da suke aikatawa ko suke faɗa na maganganu na kafirci, yuqirruna biha, da su kansu sun yarda da wannan, wala yumkinuhum inkaruha, wanda ba za su iya inkarin wannan ba. Sun faɗi maganganu ko suna faɗar maganganu, suna aikata ayyuka na kafirci kamar sajada ga gunki da zagin musulunci da ƙaryata manzon Allah da sauransu, wanda abu ne da ba za su yi inkari a kai ba. Wannan shi ke nuna su da kansu suna yi wa kansu shaida da kafirci. Razi a tafsirinsa juz'i na 9 shafi na 16 ko juz'i na 16 shafi na 9 yake cewa aqarru ala anfusihim bi ibadati al-awthan, alhali sun tabbatar wa kansu cewa su masu bautar gunki ne, wa takzibil qur'an, sun tabbatar wa kansu ƙaryata qur'ani, ba su yadda da alqur'ani ba, wa inkari nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar wa kansu inkarin annabcin manzon Allah, wa kullu zalika kufrun, wanda duk wannan kafirci ne. Faman yashhad ala nafsihi bi kulli hadhihi al-ashiya, to duk wanda yake wa kansa shaida da wa'annan abubuwa, faqad shahida ala nafsihi bima huwa kufrun fi nafsi al-amr, to yayi wa kansa shaida da abin da yake kafirci ne. Walaysa al-muradu annahum shahidu ala anfusihim bi annahum kafirun, ba wai ana nufin sun zo sun cewa annabi mu kafirai ne ba, haka suka faɗa ba, domin har kafiri baya cewa kansa kafiri, amma aikin su ne da maganganun su ya nuna kafircin su. Suna yi wa kansu shaida da wa'annan ayyukan, kuma wanda wa'annan ayyukan kafirci ne. Ibn Kasir ya ce wa hum shahiduna ala anfusihim bil kufr, alhali su suna yi wa kansu da kansu shaida da kafirci, ai bi halihim, abin nan bi halihim wa qalihim, da halinsu da kuma maganganunsu. Yace kama qala Suddi, kamar da malam Suddi ya ce law sa'alta nasrani, inda zaka tambayi ba nasare ma dinuka, menene addininka, la qala nasraniyun, ba zai ce muslim ba, zai ce ni ba nasare ne. Wal yahudiyya, da zaka tambayi ba Yahudi kace ma dinuka, menene addininka, me zai ce? La qala yahudiyyun, zai ce ni ba Yahudi ne. Wasabi'a, mai bautar wuta, da zaka tare shi kace masa menene addininka, zai ce sabi'iyyun, to ni ba majuse ne, dan bautar wuta, haka zai ce. To haka za ka tare mushriki dan bori ka ce menene addininka, zai ce bori. Laqala mushrikun, wal mushrik laqala mushrik. In ka tare mushriki ka tambaye shi, zai wa kansa ikrari cewa shi mushriki ne. To kaga yayi wa kansa da kansa shaida da me? Da kafirci. Tafsirin Ibn Kasir juz'i na 4 shafi na 119. Ibn Ashur ya ce wa shahadatuhum ala anfusihim bil kufr hasilatun fi kasirin min aqwalihim wa amalihim. Yace yi wa kansu shaida da kafirci da suka yi, wannan ya abku, ya faru a da yawa daga cikin maganganunsu da ayyukansu, bi haisu la yastati'una inkara dhalik, ta yadda ba sa iya inkarin wannan. Mislu qawlihim fi talbiya, misalin abin da suke faɗa in sun zo talbiya wajen harama da aikin haji, cewa suke labbaika la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Na amsa maka, la sharika laka, baka da abokin tarayya, illa sharikan huwa lak, sai fa abokin tarayyan nan da shi naka ne dama, tamlikuhu wa ma malak, kana mallakar sa da abin da ya mallaka. Kaga wannan da bakin su suka yi wa kansu shaida da shirka. An gane, illa sharikan huwa laka, kaga da bakin su sun tabbatar wa Allah mai sharik, wanda wannan kuma menene? Kafirci ne. Wa bisri sujudihim lil asnam, da abin da suke yi na yawa gumaka sajada, wa tawafihim biha, da zagaye gumaka da suke suna neman buƙata, da mushirkan zamani da suke zagaye kabari suna neman buƙata a wajen kabari, wannan kansu suke kafa wa shaida da kafirci. Wa wad'ihim iyaha fi jawfil ka'ba, da abin da suke na ɗauko gumaka suka sa a cikin Ka'aba wajen gunki 160, wa haulaha, suka jajjera wasu a gefen Ka'aba, wa ala sathiha, wasu ma a saman Ka'aba aka ɗora su. Duk wannan yi wa kansu shaida ne suke yi da kafirci. Tafsirin Ibn Ashur juz'i na 10 shafi na 140. Shi sa Allah ya ce shahidina ala anfusihim bil kufr, alhali suna yi wa kansu shaida da kafirci. To bai dace waɗanda suke yi wa kansu shaida da kafirci su raya masallatan Allah ba. Ula'ika habitat a'maluhum, da haka waɗancan ayyukansu sun lalace. Ai ula'ika al-mushrikun qad batalat a'maluhum, waɗancan mushrikai da ake magana a kansu ayyukansu sun lalace.
Wa minha, daga cikin abin da ya lalace na ayyukansu, imaratul baitil haram, abin da suka yi tsawon shekaru suna raya masallaci mai alfarma, suna gina shi, suna kula da shi, suna ba alhazai abinci da abin sha. Duk wannan aikin da suka yi a banza, ya tafi a banza, haba'an mansura. Fala yu'jaruna alaiha fil akhirah, ba za a ba su lada akan wannan aikin a lahira ba, bi sababi shirkihim, saboda shirkansu. Wannan yana nuna cewa ashe ayyukan alkhairi da mushrikai suke aikatawa, kamar ciyar da abinci, kamar karrama baƙi da sauransu, ba ya da wani kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ayyuka ne da suka hada su da kafirci, ayyuka ne da suka hada su da shirka. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai muka gabatar zuwa ga abin da suka aikata na aiki, muka tattara shi, muka mai da shi kura a bar shekewa. Suratul Furqan aya ta 23. Sai dai Allah da yake mai adalci ne, yana ba su sakamakon ayyukan alkhairin su a nan duniya. In sun yi kafiri ya aikata aikin alkhairi, ya ciyar da abinci, ko ya girma abin nan, ya taimaki bayan Allah, ko wasu abubuwa irin wannan na ayyukan alkhairi, to sai Allah ya ba shi sakamakonsa tun daga duniya. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nari wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wanda ya kasance manufarsa rayuwar duniya, duniya ya sa a gaba, bai damu da lahira ba, wa zinataha, da kyalekyalen duniya, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cikanka musu ayyukansu a duniya, wa hum fiha la yubkhasun. A nan duniya ba za a tauye musu komai na aikin alkhairin su ba. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗancan su ne waɗanda ba su da komai a lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, abin da suka aikata a duniya ya lalace. Wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa lalatacce ne. Za su je lahira a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, ai kun cinye ayyukan ku tun daga duniya, kun ji daɗi, an more, abu kazan nan da ka samu ai sakamakon aiki kaza ne, abu kaza da aka baka a duniya ka more ka ji daɗi ai sakamakon aikin ka kaza ne, kun cinye tun daga duniya. Allah ya raba mu da jin irin wannan kalmar. Allah ta'ala ya ce wa fin nari hum khalidun, tunda ayyukansu sun lalace to a cikin wuta su za su dawwama. Ai wa ulaika almushrikuna fi nari jahannama makisuna fiha ala dawam, wa'incan mushrikai a cikin wutar jahannama za su cinci kansu kuma za su dawwama a ciki har abada. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun yi hujja, ko wasu daga cikin malamai sun yi hujja da wannan ayar, musamman wannan jumla ta ƙarshe, akan cewa fasiki wanda yake daga cikin masu kallon alƙibla suna sallah, amma dai fasiki ne, yana aikata abubuwa na fasikanci, to ba zai dawwama a wuta ba. Dalilin da suke hujja da wannan jumla akan wannan, suka ce ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, faɗin sa wa fin nari hum khalidun ɗin nan yufidul hasra, yana fa'idantar da alhasr, iyakance dawwama a cikin wuta akan wa? Akan kafirai. Aka ce wa fin nari hum kafirun, ba ce hum abin hum khalidun, ba ce hum khaliduna fin nari ba, sai aka ce wa fin nari hum khalidun. Wannan hasar da aka yi ya nuna cewa su kaɗai ne za su dawwama a cikinta, kafirai. Ay hum fiha khaliduna la ghayruhum, su ne wanda za su dawwama a cikin wuta ba wasunsu ba. Wannan abu na farko kenan. A yayin da ya kasance wannan maganar ana faɗarta ne game da haƙƙin kafirai, akan sha'anin kafirai, wanda sai ya tabbatar da cewa ashe dawwama a wuta baya tabbata sai akan wanda ya mutu yana kafiri. Wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu suka ce annahu ta'ala ja'ala al-khuluda fin nari jaza'an lil kuffari ala kufrihim. Allah ya sanya dawwama a wuta ya zamo sakamako ne ga kafirai akan kafircinsu. Falau kana hadha al-hukmu jaza'an li ghayri al-kafir, inda wannan sakamakon akwai shi ga wani wanda ba kafiri ba, kamar a ce fasikin musulmi shi ma zai dawwama a wuta, lama sahha tahdidul kafiri bihi, to da ba zai inganta a yi wa kafirai barazana da shi ba. Amma tun da aka yi wa kafirai barazana da wannan, to ya nuna a kansu ne wannan azabar za ta dawwama su kaɗai. Shi yasa duk wanda yake ya mutu da tauhidi, Ya mutu ba tare da kafirci ko shirka ba, amma aka same shi yana aikata ayyukan sabo, to ko da ya shiga wuta ba zai dawoma a ciki ba, komai daren dadewa za a ciro shi a mayar da shi aljanna. Sannan ya ce inna ma ya amuru masajid Allah. Na'am.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Yace inna ma ya amuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa qama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah wa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Balan Allah ya ji kansa da rahama a tafsiri ya ce inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, kadai waɗanda suke raya masallatan Allah su ne man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa qama salata, kuma ya tsayar da sallah, wa ata zakata, kuma ya bayar da zakka, wa lam yakhsha ay ahadan, ko baya jin tsoron kowa illa Allah, sai Allah. To fa'asa, akwai tabbacin al-mawsufuna bi tilka sifat, waɗanda suka sifatu da wa'incan sifofin, an yakunu min al-muhtadin, su kasance daga cikin shiryayyu, alladhina yamshuna ala hudan min Allah, wanda suke tafiya akan shiriya daga Allah. Wal maqsud bil masajid huna, Malam Gumi ya ce abin da ake nufi da masallatai a nan jami'u masajidi aqtaril ardi, dukkan masallatan da suke ban ƙasa. Wa yajuzu an yadkhula al masjida kafirun bi izni muslimin, ya ce yana halatta kafiri ya shiga masallaci amma da izinin wani musulmi. Faman amila abin nan, faman amila labudda minhu, ko fi amalin labudda minhu, yana halatta kafiri ya shiga masallaci da izinin wani musulmi a tattare da wani aikin da ba makawa sai an yi shi a cikin masallacin, kuma cikin musulmai ba a samu wanda ya iya ba. Wata amiru ya kunu bi nahwil bina wat tazyin, ya ce kuma raya masallacin da aka ce yana kasancewa da kwatankwacin gina masallacin, wat tazyin, da kuma ƙawata masallacin, bil firashi was siraj, ƙawata shi da shimfiɗu da fitilu, wa bil ibada, kuma yana kasancewa ta hanyar ibada, wa tarki hadisi duniya fiha, da kuma barin hiran duniya a cikin masallatai. Sai zama alaƙar ayar da wacce ta gabata, a lokacin da Allah ya bayyana rashin cancantar mushrikai game da garaya masallaci, mushrikai ba su cancanci su raya masallacin Allah ba, to sai ya tabbatar da wannan cancantar ga musulmai masu kammalallen imani, ya mayar da wannan rayawar ta zama maksura alaihim bil fi'il, ta zama mai takaituwa akan su musulmi a aikace, kuma ba wai kawai da cika baki ba ko kuma nuna mu muka cancanta ko kaza. Rayawar ta zama a aikace, hissiyan ko kuma ma'anawiyan. Yace innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, kadai waɗanda suke raya masallatan Allah, ai ma ya'muru masajid Allah haqqan, ba wanda yake raya masallacin Allah da gaske, bi qasdiha wa ibadati Allah ta'ala wa zikrihi fiha wa bina'iha wa tarmimiha wal inayati biha illa al mu'min, ba wanda yake raya masallacin Allah da gaske ta hanyar nufatar masallacin, koyaushe yana kai kawo zuwa masallaci, da yin ibada bautar Allah a cikin masallacin, da ambaton Allah a cikin masallacin, da kuma gina masallacin da ta da gininsa idan ya rushe, da kula da masallacin, tsabtarsa da abubuwa da yake da buƙata, illal mu'min, sai fa kadai almu'minu billahi azza wajal, wanda ya imani da Allah mai girma da buwaya, wa bil ba'si wal qiyama, ya kuma yi imani da ta wato tashi bayan mutuwa, ya kuma yi imani da ranar alkiyama. Domin wanda ya yi imani da ranar alkiyama ne kadai zai iya yin aikin alkhairi domin alkiyama. Wanda bai da alkiyama ba zai wani aikin alkhairi domin lahiransa ba, don bai ma yarda da ita ba. Haka sai wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira yake iya ayyukan alkhairi na raya masallatai da sauransu. Za mu ci gaba da bayani akan wannan gabar idan mun zo darasi mai zuwa, da fatan abin da muka faɗa zama daidai.
Allah ya ba mu lada. A ciki za mu yi bayani yadda ake raya masallatai da hanyoyi da ake bi wajen raya masallaci insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.